Wato harkar nan ta ɓatan yara mun gano dalili. Wato tirela tirela ake da 'ya'yanmu ana kwashe su daga arewa ana kai su kudu. Mu kan ma a Hizba mun kama kusan tirela guda na yaran da aka ɗebo daga Bauchi, daga Gombe, daga ina ne za a yi kudu da su. Su kawo mana ƙwaya, su ba matasanmu, su kuma ɗebi 'ya'yanmu su tafi da su kudu, kuma su shigo mana da makamai. Bala'in da muke ciki kenan yanzu. Saboda haka ya kamata mu tashi mu kula da 'ya'yanmu. Kuma ya kamata shugabanninmu a tsaya a yi dokoki masu tsanani a ƙasar nan akan satar yara. A yi ta a majalisar dokoki ta ƙasa, a yi na jihohi. Duk wanda aka kama yana satan mana 'ya'ya a yi masa a yi doka mai tsanani. Domin an gaya mana an sace yaran nan abu ɗayan huɗu ake yi da su. Ko su je su mai da su 'ya'yansu, su canza musu takardu, su canza musu yare, su canza musu ƙabila, su mai da su 'ya'yansu. Ko kuma a je a bautar da su, a sa su aiki mai wahala na bauta. Ko kuma na uku, a je a cinye su ma. A ragada da su da farfesunsu a cinye. Akwai sannan kuma akwai matsafa da suke cirar wani shashi su je su yi tsafi da shi. Haka kun ga ashe kenan ɗayan huɗu ake da 'ya'yanmu, ko a cinye su, a dafa a cinye, ko a ɓangaren jikinsu a yi tsafi, ko a bautar da su cikin aiki mai wahala, mafi ƙarancin muni su mai da su 'ya'yansu, su sa su a cikin zuriyarsu, su kuma mantar da su daga ina suka fito. Shikenan mu mun haihu su sun kuma canza musu addini, sun canza musu yare, sun canza musu ƙasa. Saboda haka wannan abin yana buƙatar mu ci gaba da addu'a.